Hausa abar alfaharinmu.
Aƙalla maniyyata aikin hajji 1,000 ne daga jihar Kano suka bar birnin Madina zuwa birnin Makka domin fara shirye-shiryen gudanar da aikin hajji. Hukumar da ke kula da raya garuruwan da ke samar da hasken wutar lantarki a Najeriya, wato HYPPADEC, ta halarci babban taron ƙasa da ƙasa na gudanar da ayyuka na shekara ta 2026. Kasuwar raguna a jihar Kaduna na ci gaba da samun bunƙasa da kuma karɓuwa yayin da sallah take ƙara gabatowa. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa wanda ni Hassan Rabi Bello zan gabatar. Aƙalla maniyyata aikin hajji 1,000 ne daga jihar Kano suka bar birnin Madina zuwa birnin Makka domin fara shirye-shiryen gudanar da aikin hajjin da ya kai su ƙasar ta Saudiya. Wannan dai sun koma birnin na Makka ne biyo bayan kammala aikin ziyara da suka yi a birnin na wato Madina. Maniyyatan dai sun kasance a birnin Madina tun bayan saukarsu a ƙasar ta Saudiya lokacin da suka isa. Wakilinmu Abdullahi Mustapha ya aiko mana da wannan rahoto.
Cikin sahun jirage shida an yi jigilar alhazai fiye da 3,000 zuwa ƙasar Saudi Arabia. Dukkaninsu sun ziyarci wurare masu tsarki da tarihi a birnin Madina. Sun samu tarba daga jami'an hukumar aikin hajji ta ƙasa da ta jin daɗin alhazan jihar Kano waɗanda suka ba su masauki. Alhazan waɗanda suka zo a jirgin farko da na biyu tuni sun tafi Makka bayan shafe kwanaki 3 a nan birnin. Yayin da alhazan da suka zo a jirgi na baya-bayan nan suka iso a yammacin wannan rana ta Laraba, wasu kuma da suka sauka a Jidda a daidai lokacin haɗa wannan rahoto suna kan hanyarsu ta ƙarasuwa Madina. Bayan ziyartar wurare masu tsarki da kuma tarihi a Madina, dukkanin alhazan za su wuce zuwa Makka domin fara aikin hajji wanda zai fara daga ranar Litinin mai zuwa. Daga Madina, Saudi Arabia, Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Hukumar da ke bunƙasa garuruwan da ke samar da hasken wutar lantarki a Najeriya, wato HYPPADEC, ta bi sahun sauran 'yan uwanta na duniya wajen shiga taro da ake gudanarwa na tattaunawa na ƙasa da ƙasa kan yadda za a ƙara bunƙasa harkokin samar da ayyuka a cikin ƙasar nan, musamman ma a ɓangaren da ya shafi wato gudanar da ayyukan samar da hasken wutar lantarki. A ci gaban rahoton.
Hukumar da ke kula da yankunan da ke samar da wutar lantarki ta madatsun ruwa N-HYPPADEC ta haɗu da ƙwararrun masana harkokin shugabanci da cibiyoyin gwamnati a taron ma'aikata na ƙasa da ƙasa na shekara ta 2026. Hukumar N-HYPPADEC na tattaunawa da cibiyoyi kan ƙirƙire-ƙirƙire, inganta aiki don bunƙasa ci gaba mai ɗorewa. Kasancewar hukumar a taron na nuna ƙudurinta na samar da shugabanci mai sauyi, ci gaban al'umma da kuma bin ƙa'idojin duniya wajen gudanar da aiki. A matsayinta na muhimmiyar hukuma mai kula da inganta walwalar tattalin arziki da zamantakewar al'umma, hukumar ta N-HYPPADEC za ta ci gaba da haɗa gwiwa da hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki domin samar da ci gaba mai ɗorewa. Ƙarshen rahoton kenan.
Kasuwar raguna a jihar Kaduna na ci gaba da samun wato tagomashi, inda mutane da dama ke tururuwa zuwa duba ga ragunan da za su siya domin gudanar da wato ibadar nan ta layya. Yayin da masu gudanar da sana'ar ko kuma waɗanda suke sai da ragunan suke nuna farin cikinsu yadda ake ƙara samun masu neman siyan ragunan a kasuwar. Wakilinmu Haruna Muhammad ya zagaya wasu daga cikin kasuwannin da ke jihar ta Kaduna, kuma rahoton da ya aiko mana.
Ziyarar da muka kai wasu manyan kasuwannin raguna a nan cikin garin Kaduna ta nuna cewa farashin raguna a bana yana kamawa daga naira 150,000 zuwa miliyan 1.5, gwargwadon girman rago da kuma irin ragon. 'Yan kasuwar sun ce Hawa farashin kuɗin sufuri da kuma tsadar kiwata dabbobin da kuma abincinsu su ne suka haddasa tashin farashin idan aka kwatanta da shekarun baya. Sai dai sun bayyana fatan samun ƙarin ciniki yayin da bikin sallah ke ƙara ƙaratowa.
Ke faruwa, kowa san yadda abubuwa suke tafiya a wannan lokaci. Abincin dabbobi yana tsada. Ana auna abincin dabbobi kamar yadda ake auna abincin mutane. Wannan abincin dabbobi ɗin, yanayin yadda yake tsada shi yasa dabbobin suke tsada.
A hakikanin gaskiya, bana dai sai dai mu ce alhamdulillah. Yanda bara da bare wancan jama'a suke tururuwan shigowa sayan dabbobi, wannan shekaran ba haka ba ne. Sai dai addu'a, muna nan muna ta addu'a ga Ubangijin Allah ya kawo masa, ya kawo abin da za a siya, don ba kuɗi a hannun mutane. Abubuwa sun yi ƙarfi, dabbobi kuma sun yi tsada tun a kasuwan ƙauye.
Sallah ta rage wasu 'yan kwanaki, amma kuma kasuwar kamar babu mutane sosai, ba masu zuwa sayayya saboda yanayin da ake ciki na maganan yanayin tsadar rayuwa ko ƙasar take ciki. Mun sani abubuwa sun ɗan yi tsauri sosai a ƙasar, ba kuɗaɗe hannun mutane.
Su sayar da ragunan sun bayyana ƙwarin gwiwa cewa za a sami yalwatar ragunan, kasancewar ana kawo su sassa daban-daban Najeriya da ma Jamhuriyar Nijar. Sun kira kwastomomi da su hanzarta sayan ragunan da wuri domin kauce cunkoso da tashin gwauron zabi na farashi a kwanakin ƙarshe kafin bikin babbar sallah. Ƙarshen fasarar rahoton kenan.
To, har yanzu dai a batun kasuwanci na kasuwar raguna a Najeriya, inda ƙasa da wato mako ɗaya da gudanar da babbar sallah a faɗin duniya, kasuwar raguna ta Daura tana fuskantar ƙarancin masu zuwa siyayyar raguna, duk da cewa akwai yawaitar dabbobi da aka kawo kasuwar domin siyarwa. Hussaini Suleiman ya ba mu rahoton cewa masu siyan ragunan da ma masu sai da su sun kira ga gwamnatin jiha da kuma ta ƙananan da ta ƙaramar hukumar ta Daura da ta samar da wasu ababen more rayuwa a kasuwar ta yadda za a ƙara samun bunƙasar ta. Ga ci gaban rahoton nasa.
Kasuwar dabbobi ta Daura kasuwa ce da ke ci a kowane mako da masaya da masu sayarwa daga ciki da maƙotan Daura ke zuwa don cin kasuwar. Ibrahim Idris, mai sana'ar sayar da raguna fiye da shekaru 15, ya ce farashin ragunan da na tumakai yana dangantaka ne da girma ko kiwon da dabba ke da shi.
A bara kamar wannan mun sai da kamar shi 800,000, 750, amma bana ga nan farashin 500,000.
Tabbas rago na 80 zai iya yin layya, amma namu na gida Bahaushe kenan.
Haka na farashin akuyoyi da na ɗan taure. Masu saye da sayarwa a kasuwar sun yi kira ga gwamnati da ta samar musu da rumfuna da rijiyoyin burtsatse don rage musu wahalhalun da suke fuskanta, duk da kuɗaɗen shigar da suke baiwa hukumomi.
Na farko ma dai ba mu da rumfuna, idan damuna ta kahu babu rumfuna irin wanda za mu kafe ruwa. Na biyu kuma, saboda Allah muna kira ga gwamnati, ba mu yan kasuwa ba, ire-iren wanda suke a gwamnati, a saka musu kuɗi da za su sai abin layya. Mu ma.
Wannan ragon yana zuwa 320, 350, 300. Eh, wannan 200 da 180.
Hussaini Suleiman a labaran NTA.
To madalla, a nan kuma shugaban jam'iyyar APC, wato Professor Nentawe Yilwatda, ya bayyana cewa jam'iyyarsa ta APC na ci gaba da ƙoƙarin bin dukkanin dokoki da kuma wato dokoki da aka shimfiɗa na gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyar, inda aka iska bayyana gamsuwarsu dangane da sakamakon da yake fitowa daga inda ake gudanar da wato zaɓen fidda gwanin. Shugaban jam'iyyar na APC, wanda yake birnin Eko domin ganawa da shugaban ƙasa, ya bayyana cewa zuwa yanzu jam'iyyar ta kammala wato zaɓen fidda gwani na majalisar dokoki da kuma ta jihohi ta ƙasa. Shugaban jam'iyyar dai a zantawarsa da wakilin NTA ya bayyana cewa ya zo ganawa ne da shugaban ƙasa Bola Tinubu, inda kuma ya bayyana yadda aikin wato tantance 'yan takarar yake tafiya a faɗin ƙasar nan. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin mu ci gaba, za mu dakata anan domin karɓar waɗannan saƙonni, sai ku dakace mu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
Ke ke da gaskiya, amma babanki zai ce surukinki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta noƙe ne kawai ta nuna.
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. A ƙoƙarinta na bin dukkanin dokokin zaɓe da suke cikin ƙasar nan da ma dokokin da hukumar zaɓen ta ƙasa ta shimfiɗa gabanin babban zaɓe na shekara ta 2027, jam'iyyar ADC ta fara tantance 'yan takarar wato gwamnoni a jihohin ƙasar nan, inda tuni aka fara mai da hankali akan abubuwan da suka shafi gaskiya da riƙon amana da kuma ƙwarewa ta 'yan takarar da suka tsaya takarar shugabancin gwamnoni a wasu daga cikin jihohin ƙasar nan. Ya zuwa yanzu dai jam'iyyar ta tantance wasu da dama, ciki kuwa har da tsohon darakta janar na hukumar tsaro ta farin kaya ta ƙasa, Lawal Daura, wanda yake neman takarar gwamnan jiha a jihar Katsina. Ga ci gaban rahoton.
A dangane da ƙoƙarin da jam'iyyar ADC ke yi na gudanar da zaɓen fidda gwani a shirye-shiryen babban zaɓen shekara ta 2027, jam'iyyar ta ADC ta fara tantance masu neman takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar. Kimanin masu neman takarar gwamna mutum 80 ne daga jihohi daban-daban suka bayyana a gaban kwamitin tantancewar. Daga cikin waɗanda suka bayyana domin a tantance su, har da tsohon babban daraktan hukumar tsaro ta DSS, Lawal Daura, wanda ke neman takarar gwamnan jihar Katsina.
Ya cancanta in zama da kuma sauran da yake wanda yake nema, ina ganin na ɗara shi a cancanta. Mata da matasa su ba ma ƙashin me kake cewa ba baya na abin nan, ina jin su ne komai. Kuma har ma a al'ummar ta Najeriya inda yake suna da kashi mai yawa fiye da duk sauran tsofaffi ko kuma 'yan ƙanƙananan yara. To saboda haka abin da zan ce ba kiransu ɗaya ne, su samu natsuwa su kuma sa imani akan cewa wannan ƙasa ita ce ƙasar mu kuma za ta gyaru.
Mun yi tsare-tsare kuma na ga tsare-tsare da yawa a kan shugabanninmu da suka gabace mu. Na yi aiki a ƙarƙashin gwamnoni wuri guda takwas. Mun ga abubuwan da suka yi na ci gaba, mun ga inda aka samu kurakurai, mun ga inda aka ɗauko tafiya kuma tafiyan ta ɗan samu wasu tasgaro saboda ba a kalli waɗansu abubuwa da ya kamata a kalla ba. Saboda haka al'umman jihar Kaduna za su sami ingantaccen gwamnati, gwamnati wanda yake tana jin maganansu, tana share kukansu.
Mataimakiyar shugabar mata ta jam'iyyar ta ADC ta ƙasa, Hassana Shu'aibu Dada, ta bayyana cewa jam'iyyar na ci gaba da ƙoƙari domin tabbatar da cewa an bi dukkan ƙa'idoji da ya kamata wajen zaɓukan fidda gwani.
Wannan yana nuna cewa jam'iyya ta samu seti kuma jam'iyya tana samun ci gaba. Because inda a ce ba mu samu gabatarwa daga kotu Sun warware dukan matsalolin jam'iyya ba, da ba za mu kai ga wannan mataki da muka ɗauka ba. Shi sayar da fom da muke yi yanzu yana nunawa cewa jam'iyyar tana da 'yan takarkaru da suka fito don ganin cewa sun ceci al'umman duka local government da federal constituency da state ɗinsu da suka fito. Jam'iyyar ADC ita ne cancanci, ita ce jam'iyyar da ta fito don saboda adawa don ta taimaka wa al'ummar ƙasa gabaki ɗaya.
A 'yan kwanakin nan dai jam'iyyar ta ADC ta sake daidaita jadawalin gudanar da zaɓukan fidda gwanin tare da rage kuɗin sayan fom ga 'yan takarar jam'iyyar domin ba su dama. Ƙarshen rahoton kenan.
A nan kuma an yi kira ga ma'aikata da ke aiki a kwalejin fasaha ta wato ta Jigawa ta Dutse da su rungumi wato harkokin wasanni, ta yadda hakan zai ƙara bunƙasa wato haɗin kansu da kuma aiki tare da kuma samar da lafiya a jikinsu a lokacin da suke gudanar da ayyukansu. Wannan kira dai ya zo ne a lokacin da wato ma'aikata na kwalejin fasaha ta wato ta da ke Dutse suka gudanar da wani atisaye na wato na ma'aikatan, inda suka zazzagaya da kuma wato tabbatar da wa al'umma cewa lallai a shirye suke wajen ganin sun gudanar da ayyukansu cikin ƙoshin lafiya. Wakilinmu Ahmad Muhammad na ɗauke da.
An buƙaci matasa da su yi amfani da wasanni wajen inganta haɗin kai, aiki tare da bunƙasa lafiya. An bayyana haka ne a yayin da ma'aikatan Jigawa State Polytechnic Dutse suka gudanar da atisaye a Dutse. Tattakin na tsawon kilomita 6 ya fara ne daga harabar makarantar zuwa runabout na Police Headquarters da ke Dutse. Wasu daga cikin waɗanda suka halarci motsa jikin sun bayyana alfanun motsa jiki, musamman ga ma'aikatan da ke zaune a ofis.
Don ya zamanto ma'aikatanmu sun samu gogewa ta fuskar jikinsu da lafiyarsu da tunaninsu, domin shi exercise yana sa mutum ya goge, ya zamanto ya iya tafiya da lokacinsa.
Da ya sa muka ja hankalin jama'a ga yin wannan abu, mun riga mun ga cewa kullum mu shekarunmu tafiya suke yi, kuma shi motsa jiki yana kawo ƙarin lafiya ga ɗan adam. Shine muka yi ƙoƙari muka ba ita hukumar makaranta shawara na cewa ya kamata a ce a ɗan yi shirya mana abin da za mu ɗan samu mu ɗan yi tafiya na tattaki da malamai da kuma ɗalibanmu mu haɗu gaba ɗaya.
Exercise irin wannan yana ƙara haɗin kai, wanda in kuka fito tare kuna abin da kamar muna Najeriya ne, ka duba ana bal da wata ƙasa, ba wani kabilar da a cikin mu. Bayarabe yana tare da Bahaushe da Inyamuri, duk ana tunanin da yadda za a ci. To a filin sport ɗaya ake, kuma yana ƙara biyu da ɗin haɗin kai. So yawanci abin da ni nake buƙata ya zaman to abin da muke koya a gun sport ɗin mu ya sun manto mun sa shi cikin halayen mu na yau da gobe.
Ni dai shawara ta ko kirata da ga mata 'yan uwana ma'aikatan poli, zan ce su dage, su kokarta, su dinga fitowa, saboda abu ne ba kullum ake yin shi ba, amma duk sanda ka yi shi, kai da kanka zaka ji daɗin jikinka.
Sun yaba shugabannin makarantar da suka keɓe musu rana ta musamman da za a motsa jiki. Sun buƙaci sauran ma'aikata da su shigo ciki domin gudanar da atisayen dukkanin sati sau ɗaya. Ahmad Muhammad a labarin NTA.
To daga wannan kuma za mu leƙa ɓangaren wasanni domin jin abubuwan da suke faruwa a duniyar wasanni.
Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katumba, Sani Sidi, ya yaba da jagorancin ƙungiyar raya wasannin matasa ta Najeriya ta jihar Katsina bisa ci gaba da ƙoƙarinsu wajen bunƙasa matasan 'yan wasan ƙwallon ƙafa a faɗin jihar. Ya bayyana jin daɗinsa da irin ci gaban da matasan 'yan wasa daga Katsina ke samu a fannoni daban-daban na wasanni, tare da yabawa 'yan wasan da suka wakilci jihar a gasar ƙauren daular Usmaniya da aka gudanar a jihar Bauchi. A nahiyar Turai kuwa, ƙungiyar Aston Villa ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Freiburg da ci 3-0 yayin da suka lashe kofin Europa na shekarar 2026 da aka buga a birnin Istanbul. Ƙwallayen da Youri Tielemans da Emilio Buendia da Morgan Rogers suka ci su ne suka tabbatar wa Unai Emery da nasara a wasan ƙarshe.
Gasar Formula One kuwa, fafatawar neman kambun na ƙara ƙaimi yayin da manyan ƙungiyoyi ke ci gaba da inganta motocinsu. Max Verstappen na ci gaba da nuna bajinta yayin da ƙungiyoyin Ferrari da McLaren ke ƙoƙarin rage tazarar da ke tsakaninsu. Daga Katsina, Hamza Lawal, labaran NTA.
To madalla, za mu leƙa ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kudan.
Madalla Hassan Rabiu Bello, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa har yanzu cutar Ebola bata zama mummunan barazana ba a yankin Afirka ta Tsakiya. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu Yusuf Umar ya haɗa mana.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa akwai yiwuwar ci gaba da rasa rayuka sakamakon barkewar cutar nan ta Ebola wadda ta faru a ƙasar Afirka ta Tsakiya. Duk da cewa har yanzu cutar bata yaɗu a sassa daban-daban na duniya ba, amma an bayyana cewa cutar za ta iya yaɗuwa cikin watanni masu zuwa. Hukumar Lafiyan ta Duniya ta fara rarraba kayayyakin yakar wannan cuta da ya jibanci harkokin jinya da ta ajiye, tare da matakai na samar da kariya ga jami'an kiwon lafiya da ma sauran al'umma, inda aka fara raba su a Buni, inda wato wajen da wannan cuta aka fara gano ta. Wannan cuta dai, wanda shine karo na 17 da cutar Ebola ke samuwa a wannan ƙasa ta Democratic Republic of Congo, ta yi sanadiyar rasa rayuka da a halin yanzu suka kai 139, kuma akwai kimanin mutane 600 waɗanda ake zargin sun kamu da cutar ana musu aikin jinya. Cutar Ebola dai ta yi sanadin rasa kimanin mutane 15,000 a nahiyar Afirka kusan cikin shekaru 5 da suka gabata. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa wannan bullar wannan cuta da aka samu ta Ebola a wannan lokaci babban ƙalubale ne da ke buƙatar tallafin gaggawa a tsakanin al'ummar duniya.
To ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren a daidai wannan lokaci kenan. Hassan Rabi Bello, gare ka.
To a gaida ɗan mutanen Kudan da labarin ƙasashen ƙetare, sai kuma hasashen masana yanayi na gobe Juma'a. To masu kallon mu, duka-duka iya abin da muke ɗauke kenan da shi a labaran namu na wannan lokaci. Kada ku manta, za ku iya bibiyan mu a duk lokacin da kuke so a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma YouTube. Sunana Hassan Rabi Bello, ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa a koda yaushe. Masalam.